Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fitaccen lauya ya bayyana cewa Tinubu ba shi da ikon tilasawa shugaban INEC hutu kafin ƙarshen wa'adinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Fitaccen lauya kuma mai fafutukar kare hakkin ɗan adam Femi Falana San ya bayyana cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu ba shi da ikon kundin tsarin mulki na tilasawa shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC Professor Mahmud Yakubu ya yi hutu kafin ƙarshen wa'adinsa. Wannan na zuwa ne bayan rahotanni suka bazu a ranar Laraba da ke nuni cewa Tinubu ya umarci Yakubu da ya tafi hutun dole bisa zargin rashin mara baya ga jam'iyyar APC a wasu muhimman matakai. Sai dai Falana ya ce wannan jita-jita babu tushe kuma bata saɓawa dokar ƙasa ba. Jita-jitar ta ƙara ɗaukar hankali ne bayan INEC ta soke wasu muhimman taruka da aka shirya da jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin fararen hula. Yakubu, wadda ya fara shugaban INEC tun a shekarar 2015 a lokacin mulkin Muhammadu Buhari, an sake tabbatar da shi a 2020 kuma ana sa ran zai kammala wa'adinsa na biyu a watan Oktoba na 2025. Ya zama shugaban INEC na farko da ya yi wa'adi shekaru 8. Ko da yake fadar shugaban kasa bata fito da wata sanarwa kai tsaye ba kan lamarin. Rahotanni sun hassada muhawara a kafafen sada zumunta. Sai dai a martaninsa ranar Alhamis, Lere Olayinka, mataimaki musamman na sadarwa ga ministan Abuja Nyesom Wike, ya ce umarnin da ake magana a kai ya shafi ficewar Yakubu daga ofis a watan Oktoba lokacin da wa'adinsa zai kare. A wani hannu kuma ku je hukumar 'yan sandan jihar Sokoto ta kama mutum uku da ake zargi da taimakawa 'yan fashi tare da kwato makamai da wasu kaya da ake amfani da su wajen aikata laifin. Punch ta rawaito cewa mai magana da yawun rundunar Ahmed Rufa'i ya ce an gudanar da kamin ne bisa bayanan sirri ta hannun rundunar yaki da satar mutane tare da jami'an sashi na Tureta. A ranar 22 ga watan Satumba jami'an sun sayar da wata motar kirar Golf Wagon mai launin toka wacce Ahmed Ilyasu ke tukawa. A cikin motar an samu Hamza Sani da Safiyanu Kabiru, dukansu daga ƙauyen Gundumi, bisa zargin sayan jarkuna shida na man fetur domin kaiwa 'yan fashi a gabashin jihar. Hakan kuma a ranar 24 ga watan Satumba jami'an sintiri na Tureta sun cafke Shehu Sani mai shekara 30 daga ƙauyen Gwaddodi, karamar hukumar Raba. An same shi ne da bindiga mai safarar kanta da harsashi biyu na AK-47, inda aka mika shi ga ofishin CID domin ci gaba da bincike. Kwamishinan 'yan sandan jihar Sokoto Ahmed Musa ya yaba da irin ƙoƙarin jami'ansa tare da tabbatar da jama'a cewa rundunar za ta ci gaba da ɗaukar matakin kare rayuka da dukiyoyi. Ya buƙaci al'umma da su ringa bayar da sahihan bayanai domin taimakawa yaki da 'yan fashi da sauran laifuka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.